Matasa sai sun yi a hankali. Ina fata an gane. Sai ka duba, wane yana karantar da ku wai tukuna? A'a. To me yasa shi sai an karantar da ku sannan sai saka muku shubuha? Me yasa sai an karantar da ku shi sai ya saka muku i'tiradi, wato ya jeho muku ƙalubale da tambayoyin da ba amsa yake nema ba? To ku tsaya ku gani. Ko an fahimta, jama'a? Waɗannan su ne abubuwan da su abubuwan da suka rinka yi. Kuma akwai irinsu suna nan cikin Hausawa masu wa'azi, cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu da sauransu. Wai su abin da suke tunani, wai ana karatu ne kawai a ta alfahari da ilimi, amma karatun ba zai canza ɗabi'u wajen bin sunna, wajen aƙida, wajen gyaran kurakurai da mu'amala da ibadoji da aƙida, ba zai yiwu ba. Don haka su suna yin karatuttuka ne, in ka gan sai gan shi ya share gemun shi. In kai magana sai ce maka ai an yi saɓani game da aje gemu. In ka ce su waye suka yi saɓani, da Annabi da wa? Dan dai Annabi ya ce ku rinka aje gemu. Sai ce maka ai gemu dama al'adar Larabawa ce. Sai a ce eh, al'adar Larabawa idan Annabi ya tabbatar da ita, yanzu ta tashi daga al'adar Larabawa. In ba haka ba, hajji ma al'adar Larabawa ce. Hajji ma al'adar Larabawa ce. Larabawa an samu suna yi, amma Annabi ya tabbatar. To yanzu hajji ta ci gaba a matsayin al'adar Larabawa? To don haka dukkansu da kake ganin sun ka ganin sai ka rena musu. Sai gan shi malami ne, sai ga ya aske gemu, ya take sutura shi. In kai magana, to ala gafata malaya, kuna malaman sunna kuma wandon ka yana jan ƙasa. Zai ce to me kake so ka ce min? A to ai wannan ya saba sunna. Eh, to wannan ce sunna kawai? Kai sunna nawa ka saba? To yana da mummunan haɗari da ya zama mafi yawancin duniyar ɗalibai ba za su iya tafiya su je duniya su je su ga me yake faruwa ba. Sai dai ka je ka sayi littattafai a gaban farrashi masu shimfiɗawa a ƙofar masallaci. Ɗan abin da ka samu shi kenan. Don haka littattafai masu guba, miyagun mutane suna ta rubuce-rubuce suna watsowa duniya ba a sani ba. Don haka dole ne a rinka wannan naƙadin, amma ba da nufin a ci mutuncin kowa ba, sai da nufin nasiha kuma a faɗakar. Wannan yana daga cikin abin da Ibn Hajar, Ibn Rajab Al-Hambali a cikin sharhin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Arba'una Hadis da ya zo cewa addinin nasiha, da ya zo magana addini nasiha ne, sai da ya kawo wannan. Ya ce daga cikin nasiha akwai da ta shafi malamai ne masana za su rinka yin ta dangane da littattafai da masu riwayoyi da masu wa'azozi da kama makamantansu, ba don koyi ba, don kada waɗanda ba sani ba su fada cikin haɗari. To akwai aiki jama'a, don wannan zamanin abin ya fi yawa saboda yaɗuwar hanyoyin sadarwa. Da haka jama'a musulmi, wannan na yi muku ne don in cika muku alƙawuran da karatunmu na ƙarshe kun san mun tattauna waɗannan matsalolin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.